Malik su ne wato dalilai guda 16. Abin da ya kamata yan uwa su fahimta a shi ne, mazhabobi suke kallo suna da dalilai, kowace mazhaba tana da dalilin da ta kafu a kansa. Misali, mazhabar Abu Hanifa, a tsarin yadda dalilan da suka kafu a kai, dalilan mazhabar su guda bakwai ne. Akwai alkitabu, akwai as-sunna, akwai al-ijma'i, akwai qiyasi, akwai istihsani, akwai qaulus sahabi, sai urfi. Wannan shine dalilan da mazhabar Abu Hanifa suka ginu akai, adillar su guda bakwai ce. Mazhabar Imam Shafi'i, su dalilan su ma gabaki ɗaya guda shida ne. Daga alkitabu, as-sunna, al-ijma, sai kuma wato istishabi, yana bi akan abin da suka yi, sai qaulus sahabi. Shikenan abin da suke da shi. Mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali, su kuma dalilan mazhabar su guda takwas ne. Akwai alkitabu, as-sunna, al-ijma, al-qiyas, akwai qaulus sahabi a cikin maganganun su, sannan akwai masalihul mursala, sannan kuma suna da akwai masalihul mursala a ciki, sannan akwai istishabi. To abin duba a nan da ya kamata a matsayinka na malami ko limami ka tsaya ka lura, farkon abin da yake ƙara rusa tsarin saɓanin tafiya, har kai kake kallon cewa idan wani ya kawo hujja kamar ba Malikiya ba ta da hujja, har kuma a yaudare ka da cewa ai ita ta saba wa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To rashin sanin wani dalilai ne aka kafa akai shi ya jawo. Kaga wannan Hanafiyawa dalilan su guda bakwai, Shafi'iyawa dalilan su guda shida, Hanabilawa dalilan su guda takwas, amma mazhabar Imam Malik dalilanta 16 ne. To kaga mai 16 dole akwai abubuwan da zai yi shi hujja ne a gurinsa da yana da dalili, wancan ba shi da dalili. Tun a dalilan ma ai an saba, tunda mai guda shida kana da 16, kai kana da 10 da kake aiki da su, shi baya aiki da su. Kaga tun daga nan kun saba. Haka kaga abin da muke so ku fahimta, mazhabarka ba saba wa zancen manzon Allah ta yi ba, illa iyaka tun a tushen dalilin an samu saɓanin madogara tsakanin mazhabarka da ragowar sauran mazhabobi. An fahimta? To wannan shine abin da yake akwai. Abu na uku, ƴan uwa su gane duk gabaki ɗaya shugabannin mazhabobin nan da ake magana, babu mutum guda ɗaya a yau dai mazhabobin da ake amfani da su waɗanda suke sanannu, malamai suna kallon cewa ba su huce guda takwas ba waɗanda suke ana suka yi existing, suka yanzu wato wanzu. Akwai guda biyar na Ahlus sunnati ne, akwai guda ɗaya tafi kusa da Ahlus sunnati, sai kuma wato mazhabar Ibbariyawa, wanda jiya a maganar da muka yi akan Khawarij mun kawo irin ƙasashen ma da suke da yawa a ciki, kamar Oman da sauran waƴansu ƙasashe. To wannan akan tsarin Ibbariyanci suke, kaga waƴannan tsarin Khawarijanci suke bi. Guda biyar ɗin da aka ce na Ahlus sunnati shine mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Imam Malik, mazhabar Imam Shafi'i, sai kuma a mazhabar Imam Shafi'i, sai kuma mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali, sai kuma mazhaba Zahiriya ta Dawud Zahiri. Waɗannan guda biyar su ne waɗanda ake kallon mazhaba ce ta Ahlus sunnati. Sai wadda ake ganin tana da kusa da Ahlus sunnati sosai ita ce Shi'a Zaidiyya. Dan akwai manyan malamai waɗanda ake ganin wato a ɓangaren Shi'a Zaidiyya suke. So sannan akwai waɗannan wato tsarin Khawarijanci, sai kuma Shi'a Imamiyya al-Isna Ashariya, waɗannan gabaki ɗaya kaga ba tsarin Ahlus sunnati suke ba. To a da ana kallon cewa in ka haɗa mazhabobin da duk ake da su guda 13 ne, amma waɗannan yanzu su ne waɗanda suka yalwata. Amma wa'yancan kamar irin mazhabar Sufyan sauri, mazhabar Sufyan bin Uyaynata, mazhabar Ishaq bin Rahawayhi, mazhabar wato Abu Sauri, mazhabar Auza'i, mazhabar Imam Tabari, duk yanzu waɗannan mazhabobin babu su saboda babu jaruman da za su tsaya wa mazhabar ta yalwata. To wannan ko ita ko mazhabar ka ta Malikiya ta samu mazaje Waɗanda tun daga kafuwarta suka tsaya mata har zuwa yau. Da haka kenan dalilan da suka kafa mazhabar akai, to dalilai ne waɗanda suke har ɗai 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 har guda 16. A dalili na farko, mala ya ce nassul kitabi summa nassus sunna sunnatu man lahu atammal minna. A sunna ta farko, dalili na farko shine nassul kitabi. Abin da ake kiran aka ce nassul kitabi, shi nassi da an ce ma wannan nassi ne, to yana da ma'ana guda huɗu. Yana da ma'anoni guda huɗu yadda da ga Jalaluddin Suyuti a sharhin Kaukabus Sadi ya kawo ma'anarsu. Amma ba su za mu magana ba, me ake so kawai a nan a ɗauka? Ma'anan nassi guda ɗaya ake so a ɗauka. A tsarin usulul fiqh, in aka ce maka nassi, shine abun ma la yahtamilu illa ma'ana wahid. Abin da baya ɗaukar sai ma'ana guda ɗaya kawai, wannan shi ake cewa nassi. An gane ko? Shi ake cewa me? Nassi. Fallafzu in lam yatamil bil wad'i illa liwahidin fa nassun qad'i, yadda Shehu na Gwandu yake faɗa Alfiyatul Usul. Shi lafazi in dai aka faɗe shi baya ɗaukar wata ma'ana sai guda ɗaya, shi ake cewa nassi. Shi yasa Imamu Malik yana kafa hujja da mazhabarsa akan nassul kitabi. Ina misali daga nassul kitabi? Nassul kitabi yanzu kamar misali a cikin aikin hajji tamattu'i an yi maganar cewa faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tum tilka asharatun kamila. Aka ce wanda bai sami ikon ba da mai hadaya ba, to yayi azumin kwana 7 a hajji, guda 3 idan ya dawo. Da idan haka kawai aka bar magana ba ce tilka asharatun kamila ba, sai mutum ya ɗauka idan bai 7 a aikin hajji ban ya dawo 3 zai yi. To amma sai aka ce tilka asharatun kamila, in aka haɗa da waccan 7 da wannan 3 shine ya baka 10 cikakkiya. Kaga ba wata ma'ana da wannan zai ɗauka sai ma'ana guda nawa? Ɗaya. To wannan shine nassul kitabi. To Imam Malik yana kafa dalili a mazhabarsa da nassul kitabi. Summa nassus sunna, sannan nassus sunnati, nassi na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma dalili ne a mazhabar Imam Malik. Kamar kaka misali yanzu a cikin aikin haji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya a hajjatul wada'i, wannan wani guri ne, wani wata ne wannan wanda muke ciki? Ba shine watan Zulhajji ba wanda kafin shi Zulqa'da, bayan sa kuma Muharram? Wannan maganar ba za ta ɗauki wani wata ba sai wannan watan kawai gabaki ɗaya. Saboda kaga wannan misali ne na nassu sunnati, maganar da ba ta ɗaukar wata ma'ana sai guda ɗaya. To wannan za a ce menene? Nassu sunnati. Shi yasa gyara a nan akan maganar da za a ga waɗansu suna faɗa, kamar misali a azumi wanda ake yin sitti Shawwal. Sitti Shawwal, manzo Allah ta ce man sama ramadana wa atba'ahu me sittin min Shawwal. Kaga wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya bi a azumi guda 6 a watan Shawwal, wannan nassu sunnati ne. Dan ba zai ihtimalin kai azumin a wani watan ba, ya ayyana ya faɗe shi. An fahimta? To wannan nassu sunnati kenan. Sai wa zahirul kitabi, sai zahirul kitabi. Mu a mazabar mu abu huɗu kowanne da bambanci. Nassul kitabi daban, zahirul kitabi daban, dalilul kitabi daban, tanbihul kitabi daban, mafhumul kitabi ma daban. Shi yasa abubuwa guda biyar kowanne da bambanci. Shi yasa to na biyu shine zahirul kitabi. Zahirin alqur'ani shine me ake kira da zuhuri. Zahiri shine duk abin da aka ce maka wannan zahiri ne a istilahi na malaman usulul fiqi, aka maka abubuwa guda biyu amma ɗaya ya fi rinjaye akan ɗayan, to wannan sai a ce maka wannan zahirul kitabi. An gane ko? Yawwa. Wa zahirin rajihu ma'ana yayi bil wada'i fattirahu ladayhi, shine abin da yake. Wancan kuma dama ai kaga shi wancan nasi da aka gama dama ai mai sallama al-usul yana cewa wan nasu ma lam yaltabis madlulu wa qila ma tawiluhu tanziluhu akhadh min madasatil arusi kursiyul mu'addilil julusi. To wancan ba shi irin zahiri ba ne. Ku fahimta a nan misali daga cikin zahirul kitabi. Yanzu misali a maganar zihari, cewa akai walazina yazharuna min nisa'i suma yaquduna lima qalu, sai aka ce me? Fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa faman lam yajid fami Fa id'amu 60 miskina. To sai aka ce ka ciyar da miskini 60. To miskini 60 da aka ce ka ciyar, idan aka ce ka ciyar da miskini 60, mu a gurinmu ana cewa miskini ana gaya wa mabukaci, miskini ana gaya wa abun awo. To wanne ne yafi zuhuri, yafi bayyana akan cewa miskini ne? Abun awo ko mutum? Mutum. To wannan mutum da yafi bayyana, shi yasa mu a mazhabar mu ta Malikiya, idan zaka ba da kafara, in aka ce ka bawa miskini 60, to ba daidai ba ne ka hada wannan gaba ɗaya abin da zaka ba mutum 60 ka bawa mutum ɗaya, sai a ce bata yi ba. Saboda me? Saboda mu mun tafi akan zahirul kitabi, sai dai ka bawa mutum ɗaya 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 guda 60. An fahimta? To Imam Malik ya tafi akan wannan, kaga zahirul kitab ne. Sai zahirus sunnati, shine aka ce wa zahir min sunnati man bil fadli kullihi qamin. Sai kuma wato zahirus sunnati, sunnar wanda duk wani daraja da wani fifiko ya cancanta da ita, sallallahu alaihi wasallama. Misalin zahirus sunnati, misalin hadisi da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Maimuna. Aka ce naka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maimunata me wa huwa halalu. Mu a hadisin Abu Rafi, Abu Rafi ya ce wa kuntu ana rasul bainahuma, ni ne ma manzon Allah ya tura na dauro masa auren, shine dan aiken manzon Allah. Shi kuma ruwar Abdullahi dan Abbas sai ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Maimunata wa huwa muhrimu, manzon Allah ya auri Nana Maimuna yana muhrimi. To yanzu da aka ce manzon Allah ya auri Nana Maimuna yana muhrimi, sai Hanafiya suka ce ai muhrimi ma ya iya aure. Malikawa ka ce la yankihul muhrimu wa la yunkahu, shi muhrimi baya daura shi baya aure, ba a daura masa shi ma aure, ba a aurarsa. To a nan abin duba, shi Abu Rafi'in ruwayarsa Buhari da Muslim ba su rawaito ta ba, amma ruwayar Abdullahi bin Abbas sun rawaito ta. To amma mu a mazhabar Malikiya sai muka fi rinjayar da ruwayar Abu Rafi'in akan ruwayar Abdullahi bin Abbas. Saboda me? Da dalili. Idan aka ce wannan hadisi ya ce kaza, wannan ya ce a'a, to akan dubi hadisin ne ta wace fuskar za a yi tarjihi. An sani idan zai yi a haɗa su guri ɗaya a yi aiki da su a yi, in amkanal jam'u bainahuma jumi'a, in zai yi a haɗa su a yi, wa illa quddimal mutaqaddim ala al mutaakhir. To yanzu sai a duba a gani, Malikawa da suka ɗauki ruwayar Abu Rafi, Abu Rafi'in ya ce manzo Allah shi ya tura, shi ne ma dan aiki, ya tafi maganar auren. Shi kuma Abdullahi dan Abbas bayan an auri Nana Maimuna yana zuwa ma gidan manzo Allah ya kwana ma a gefen shimfiɗa. Kaga ku kankantar sa ai ƙarami ne. Shi kuma hanyar da za ka yi tarjihin ruwayar Abu Rafi'in shine yana daga matakai na yin tarjihi, yadda za ga Shehu na Gwanda Alfiya ya kawo akwai hanyoyi da ake tarjihin ruwaya guda 20, 10 a matani, 10 a sanadi. To daga cikin wanda ya kawo a ciki ya kace ka ƙaunin rawi sahibul waqi'ati fanzur halalani ila maimunati. Ɗaya daga abin da yake sa a rinjayar da ruwayar wani akan wani shine ya zama shi kansa rawun ya zama da shi aka aikata abun, da shi waqi'ar ta faru. Shi yasa Malikawa sai su ɗauki ruwayar Abu Rafi. An fahimta? Shi yasa wannan shine dalilin da yasa Malikawa aka ɗauki cewa mu a mazhabar ta Malikiya muhrimi baya aure, ba kuma a ɗaura masa aure, dogaro da mai zahirin sunnati. Kuma ƴan uwa su gane zuhuri ɗin nan da aka faɗa, abubuwa guda takwas su suke kawo zuhuri. Kowane ɗaya daga ciki yana da muƙabalinsa. Akwai haƙiƙa, muƙabalinta majazi. Akwai umumi, muƙabalinsa khususi. Akwai mutlaqi, muƙabalinsa muƙayyadi. Waɗannan akwai infiradi, muƙabalinsa ishtiraki. Akwai taradufi, muƙabalinsa tabayuni. Akwai tasisi, muƙabalinsa ta'kidi. Akwai kuma istiqlali. An gane? Akwai tartibul adillati, a muƙabalinsa shine taqdimi da ta'khiri. Waɗannan abubuwa guda takwas kowanne da muƙabalinsa su suke kawo zuhuri. Wanda ya kawo zuhurin waɗannan abubuwan, ko zahiriya da kaji ana faɗa, su akan wannan na zuhurin suke tafiya, ba sa tafiya akan muƙabali din.
Shi yasa zaka ga ko Ibn Hazm yana wa kansa take cewa alam tara anni zahiri wa annani alama ba da hatta yaquma dalilu, saboda ba su tafi akan wancan ba ne ba. To mu Malikawa mun tafi akan waɗannan gabaki ɗaya. Dan ya kama misali maganar taradufi, kaga Malikawa saboda sun tafi akan cewa yanzu Shafi'iyawa ba sa taimama sai akan turbaya. Mu kuma a gurinmu da aka ce bagire sa'id, kullu ma sa'ida ala wajhil ardi fa huwa sa'idu, su kuma suna ganin sai ƙasa. Shi yasa da ire-iren wayannan ma'anoni wayannan, dan ba mu da lokaci ne, da kowane ɗaya daga wannan sai mun kawo misalin sa dan a ga yadda Malikiya aka dogara da shi. To na uku shine suma dalili min kitabillahi, sannan dalili daga littafin Allah. Shi kuma abin da ake kira a nan dalilul kitabi, a kalla nan akwai wani abu, shine dalilin kitabi da aka faɗa a nan, abin da ake nufi mafahumi na mukhalafa. Mafahumi na mukhalafa shi in aka zo za ka yi magana, akwai manduki, akwai mafahumi. Manduki ka faɗi magana kai tsaye, mafahumi daga mandukin naka a fahimto abu. To shi wannan mafahumi da ake faɗa ya rabu gida biyu, akwai na muwafaqa, akwai na mukhalafa. Shi ma na muwafaqa ya rabu gida biyu, akwai aulawi, akwai musawi. Shi ma aulawin ya rabu gida biyu, akwai jali, akwai hafi. To amma a nan saboda lokaci, mafhumi da aka ce na muwafaqa, misalinsa da aka ce akwai musawi, akwai kuma aulawi. Zan fara magana kan musawi. Musawi, tun daga Bakara hannasu ba za ka ga inda aka ce dukiyar maraya kar ka kyatta mata wuta ba. Ko akwai? Ba inda aka ce kar ka ɗau dukiyar maraya ka jefa ta cikin ruwa, in a zahirin nasi a fili ne. Ta fuskar manduki me zaka ce? Babu. Ko akwai? Amma dai kowa ya san innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim wa sayaslawna. Kaga Allah yayi maganar akan masu cin me? Dukiyar maraya. To menene hanin da aka yi na haramcin cin dukiyar maraya? Ai halakar da ita. To yanzu da wanda ya ɗauki dukiyar maraya ya ci, da wanda kuma ya ƙona ta, duk ba me suka yi? Halakar da ita suka yi. To kaga kenan mafahumin abin da ake so ka gane, duk abin da ya daidai da irin wannan halakarwar to ka kiyaye shi. An fahimta? Abu na biyu, mafahumi aulawi. Mafahumi aulawi shine aka maka abu na muwafaka aulawi, yanzu tun daga Bakara hannas babu inda aka ce mutum kai ya daki babansa. Ko akwai? Ya kuka shiru? Akwai? Amsa menene? Akwai inda aka ce mutum ya daki mahaifiyarsa? Babu. Haka ne? To amma kowa ɗin nan kowa ya yarda mutum ya daki iyayensa haramun ne. Haka ne? To ta ina ka gane haramcin dukan iyaye? Da me? Ta me? Wala taqul lahumu uffin. Ka gane ta fuskar mafahumi ne aulawi. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu me. To tunda aka ce kar ka ce musu ab, aula ma kana kar ka dake su. Anan ina so in amfani da wannan damar ku gane wani abu. Kada wani ya zo ya ce da kai ai babu kaza a Qur'ani ka yadda, shine bai gane ba. Kamar magana da yanzu ake yi, da an yi ta a baya, yanzu aka da ita, wani yana magana wai duk Qur'ani bai inda aka ce a so annabi. To ai kaga shi ma hukaci ne. Me yasa baya dukan iyayensa? Ai duk Qur'ani ba inda aka ce kai ya daki iyayensa. Kun fahimta? Shi umarni da kuke kallo, idan ya fita daga haƙiƙarsa ya shiga majazi, yana zuwa sai ya ba da ma'ana wajen 14, inji Shehu na Gwandu. Waja'a lil izni walil irshadi tadiban tahdidan lil adi tazwiyatul ihanatil ikrami takwin aw ta'jiz al hisabi, ko tazwiyatul ihanatil ikrami ta'jiz aw takwin zal hisabi wal tamanni wa da'i takari fa kullu ala al majazi jari.
Gurare inda umarni yake fita daga umarninsa ta fuska ya zo majazi, zai zo da fuska 14. Shi Shehu Jalaluddin Suyuti a Kaukabu Sadi wajen fuska 21 ma ya kawo. To kaga a yanzu ka ce wai ba a ce wai a ce ba a ce a so annabi ba, to wannan abin da yake nuna mutum bai ma fahimci Alqur'ani ba, bai ma fahimci Alqur'ani. Sannan abu na uku, na biyu, ku gane shi Qur'ani, Allah da yake magana da bayi, akwai inda Allah yake magana ta siyakin yadda za a kawo maka abu kamar ta fuskar khabaru ne, amma ana nufin insha'u. Yanzu kowa ya yarda idan aka saki mace, ai sai ta yi tsarki uku ko? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. To nan gurin umarni aka yi, ba khabaru ba ne, amma kowa ya ɗauki wannan. Kaga khabaru ne bi ma'anar insha'i. Haka nan kuma wallazina yatawaffawna minkum ko wa yadharuna minkum azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, sai aka yi wata 4 da kwana 10 ko? Shi ma umarni ne, khabar ne. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilan liman arada an yatimma rida'a. Menene wannan? Shi ma menene? Khabaru ne, amma me yake nufi? Insha'i. La yamassu illa al, labari ake bayar, amma menene? Khabaru ne, ma'anarsa insha'i. Da haka ku gane, duk mutumin da ya gaya muku irin wannan, to ku ce bai je gaban malamai ba. Kai tsaye, kai tsaye, ire-iren wannan da yawa, ba saboda lokaci. Wannan shine abin da yake akwai. To shi wannan da aka kawo, shi mafahumi na muwafaqa aulawi ana ce masa fahawal khidabi. Shi kuma musawi ana ce masa lahanul khidabi. Sai kuma mafahumi wanda yake na mukhalafa. Mafahumi na mukhalafa shi kuma ya rabu gida 10. Shi yasa idan ka zo zaka karanta Mutasar, idan ka zo faɗin Shehu Khalilu da ya ce wa a'tabiru min al-mafahimi mafahumu sharti faqat, ina izinantuwa da duk mafahumi da aka faɗa, iya mafahumu sharti kadai nake lura da shi a cikin wannan littafi Mutasar. To a nan gurin kaga a so a zaure sai a zuba maka sif washtarit allil wala kibsin ya wa ad zarfain wasarin agya, sai a kawo maka mafahumus sifa, mafahumus sharɗi, mafahumul illa, an gane ko, allil wal mafahumul laqabi, mafahumul istisna'i, mafahumul gaya, mafahumul zarfi zamanin, zarfi makan, mafahumul adadi, mafahumul hasaru. Sai a kawo maka waɗannan guda 10, sai an zuba maka su. Ku gane, mu Malikawa muna aiki da waɗannan, illa iyaka a ciki wanda ake ganin yana da rauni shine mafahumul laqabi. Wa hujjatin jami'uha illa laqab fi lugatin, wa qila li shar'in tasab, wa qila ma'anan wa hatijabin yastafi bil laqabi daqqaq summa sayrafi. Amma wa ankaran Nu'man kullu wastamar. Abu Hanifa shi gaba ɗaya wannan mafahumi na mukhalafa guda 10 baya aiki da su. Shi yasa sabanin hukunce hukuncen mu a Malikiya sai ya saba da Hanafiya. An fahimta ko? To a nan shi wannan dalilul khidabi, shi kansa mafahumi na mukhalafa a wajen mu a mazhabar Malikiya, to ba koyaushe yana da sharaɗin ayyuka da shi. Amma ba za a ba lokaci, balantana mu ce za mu magana yadda za a ga Shehu na Gwandiya kawar wa sami ma khalafa bil mukhalafi aw bi dalili lil khitab al khanafi yunkiruhu wa sabuna ka Shafi yuzbitu ba da shurudi fasmai Allah ya kuna galiban kallati ay fil wujuri in aradna yati wala jawaba sa'ilin muayyani nahu salatil layli masna latani. To an gane ko? A kalli nan, a mazhabar Malikiya idan aka saki mace, a ina aka ce ta yi idda? A gida ko? In dai ba saki ne raji'i ko saki, in dai ba saki ne batti ba. Allah ya ce askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum. To da aka ce mace ta yi, sai mazhabar Malikiya ta ce kai miji zaka ba wannan mata sukuna gurin zama, amma ba dole ne sai ka bata nafaka ba, ciyarwa. A ina aka gane? A cikin Alqur'ani. Me Qur'ani ya faɗa? Cewa yayi idan matan sun zamo masu ciki ne, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana, in dai sun kasance suna da ciki to ku ciyar da su.
Ashe mafahumi na mukhalafa in ba su da cikin ba sai an ciyar da su ba. An gane? To Malikiya muna aiki da wannan. Shine dalilin kitabi ko? To. Summa dalilin sunnatul awahi, sannan dalili daga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. A kalla nan, mu a mazhabar Malikiya idan ka zauna yana daga inda muka yi aiki da wannan mafahumi na mukhalafa. Yanzu gabaki ɗaya idan aka dubi abubuwa da yawa waɗanda za a ga an kawo hukunce-hukunce ta fuskar mafahumi na mukhalafa a gurin mu, ai suna da yawa ta fuskar sunna, ta dalilin sunna. Ya misali, a wannan abin da aka kawo na Alƙur'ani da aka kawo na wannan mafahuman gabaki ɗaya, wane misali za a iya kawowa a cikin misalan da muka kawo guda a cikin mafahumai guda 10 wanda za a ga a cikin fiqhul Malikiya a furu'a ana aiki da wato dalilin sunnati? Kamar misalin me? Kamar me? Kamar me? Eh, ai an kawo mafahumin sifa, mafahumin sharri, mafahumin zarfu zamanin, zarfu makanin, duk ba gashi an kawo ba. Wanne za a kawo? To ga malam wai ya bada amsa, wai to ga na misali mata zakat. To ko shafi'iyanci ka shiga. To yana daga inda ake kafa dalili akai. Sai kuma wa min usulihi allati biha yaqul tanbihu qur'anun wa sunnatur rasul. Yana daga inda ake kafa dalili na mazhabar Imam Malik, akwai tanbihul kitabi, akwai tanbihus sunnati. Tanbihul kitabi ko tanbihus sunnati abin da ake kira, ana kiranta dilalatul ima'i. Dilalatul tanbiha na ta dilalatul ima'i. Shi yasa mai maraqi su yake cewa dilalatul ima'i wa tanbihi tuqsad fil hukmi lada zawihi. An yi qarana al wasfa bi hukmi in yakun li ghairi illatin ya'ibuhu man fadan. Misali, a kawo a ruɓanya hukunci ko a ruɓanya sifa da wani hukuncin da dalilinsa aka faɗi wannan. Yanzu misali, wasariqu wasariqatu faqata'u, kaga yanke hannun nasu yana tare da sifar sata da aka kawo a tare da su. Azaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhum me. To kaga wannan abu ne na tanbihul kitabi. Tanbihus sunnati kuma misali, a magana ta kyanwa aka ce innaha laysat bi najasin innama hiya min at-tawafina alaikum wa tawafat, cewa kyanwa ba najasa bace. Ai saboda ba ma najasa ga ta nan ma tana kewaye a cikin kuma gabaki ɗaya. Kaga wannan abin da aka yi aiki da shi dilala ce, dilalatin tambihi, shi yasa aka kawo wannan. An fahimta? Wa min usulihi allati biha yaqulu to sannan wa hujjatu ladai istisa wal hujjatu ladai mafhumul kitab. To nan an ƙara kawo can sai ka ce me yasa ka kawo mafhumi? An ce mafhumi dalili, nan kuma an ce mafhumul kitab, dan ya bambanta maka wancan dalili mafhumi na mukhalafa ne, wannan kuma mafhumi na muwafaqa ne. Akalla yana daga inda mazhabar Malikiya aka yi aiki da mafhumi wanda yake na muwafaqa, wanda yake aulawi. Yanzu a cikin gabaki ɗaya ai an kawo wa min ahli kitabi man ta'maru bi qintari yuwaddi ilayka wa min man ta'malu bi dinarin la yuwaddi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Akwai daga Yahudi Nasara wanda in ka bashi wato cikin duniya ƙinɗari kace ya ajiye maka, dawo maka da shi zai ya baka, ko sisi bai taba maka ba. Akwai kuma daga cikin su wanda in ka bashi kwandala, in ba ka tsaya tsayin daka a kansa ba, bata za ta yi. To kaga wanda aka ba kwandala ya cinye, aula ma kana ka bashi wayancan ai cinyewa zai yi. Kaman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To wanda duk ya aikata alheri komai kankantar sa bayan zarra zai gani, wanda ya aikata sharri zai gani. To kaga kenan wanda ya aikata abin da yake babba ai aula ma zai gani. To wannan misali ne na mafahumi na muwafaqa. To sai kuma wato mafahumus sunnati. Mafahumus sunnati misali, yanzu ba za ka ga inda yanzu da za ka zauna misali a saurari nan, da mutum zai zauna bai sallah ba, Har lokacin ta ya fita. In ya tashi, mu a tsarin mazhabar mu, zai rama ko ba zai rama sallar nan ba? Zai rama ta. Amma ta fuskar me aka ce ya rama ta? Ta fuskar mafahumi ne, ba ta fuskar manduki ba. An gane? Da mutum da ya zauna bai sallah ba, ai akwai daga maluma irin waɗanda suke kamar Hanabilawa da waɗansu makamantansu, wanda za a ga kamar irin su Ibn Taymiyya ra'ayinsu kenan. Za a ga cewa kamar irin su Muhammad bin Ali Shaukani, da za a ga cewa suna da wannan fahimtar irin tasu. Daga cikin mazhabar Malikiya ma akwai irin su Ibn Habib, yana kallon cewa irin fahimtar su kenan. Amma me ai cewa aka yi, man nama anis salati aw nasiha falisalliha idza zakara, la kafarata laha illa zalika. Wanda duk yayi bacci a sallah ko ya manta ta, to ya sallace ta san da ya tuna ta, ba ta da wata kafara sai haka. To sai malamai Malikiya suka ce, to yanzu ai mai bacci ma'azuri ne, ko mai mantuwa ma ai ma'azuri ne, dan rufi an ummati al-khata wan nisyan wa maskuruhu alaihi, dan waya shmalul khitab kullul mu'minin la zil junun wasiba wal gafili. In aka ce ana neman mutum ya aikata, duk wani mumini ya shiga cikin wannan umarnin, amma banda wanda yake yaro ƙarami, banda wanda yake rafkananne kamar bacci. An gane? To wannan kuma yan ce in yayi bacci ma ya rama sallah, aula ma kana wanda idan sa bi ya rama, shi yafi dacewa. Yadda za ga Shehu na Gwandi ya faɗa ka zaka tariku salata amida fan naqal fi qada'ihi taraddada jamhurina qada'uhu alayhi wa Ibn Habib lam yamil ilayhi laysa lana amrun jadidin illa fi an-nawmi wan nisyan fa khazun naqala. To wannan su ne abin da aka kawo guda 10. Idan Allah ya sake haɗa mu a wata munasabar, ina ganin sai a kawo ragowar guda shida daga ciki ƙwarai kuwa. Insha Allah, saboda lokaci yadda aka faɗa da kuma yadda uzuri gashi yana zaune, to abin da ya kamata kenan. Abin da ne daidai daga Allah ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne. Ina roƙon Allah ya mana gafara baki ɗaya, kuma ina son dukkanin mahalarta wannan gurin su wa shehi addu'a, su wa magabatan shehi addu'a. Duk abin da kuka ji tun daga zaman mu daga jiya zuwa yau, albarkarsa ce wallahi. Duk gabaki ɗaya albarkarsa ce da tarbiyyar su. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai kamar sun ɗauka.
Ya gargaza ka maka.
Ko kuwa
Ya kai kamata.
Bita mun je jiya da abin sosai. Kuma alhamdulillah muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya albarkace mu da irin waɗannan malamai Allah subhanahu wa ta'ala da yin a cikin wannan za mu yi tambayoyi kamar guda uku, sai kuma mu ba shi mu sa albarka da kuma
Wannan malami ya sha, sai ka sha rabi, ka ba malami rabi.
Da su masu albarka za mu ba shi da kuma Malam Nura, ɗaya daga cikin manyan malamai na shi da Allah ya kara musu lafiya.
A gashi yana nan, zaka tambaya in ba da amsa.
Oh eh, na gaskiya. Za a yi tambayoyi, amma na ga sannan ina.
Na'am, akramakallah, mun yi godiya sosai tare da mu da irin wannan abubuwa da ilimi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka ya wa baya ya wa zuriya albarka gaba ɗaya da kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ni roƙon da nake a kawai kamar yadda aka sani, dukkanin wannan da ya wuce wanda ya zo nan gurin a matsayin sa na limami
An yi tambayar shi ne zai bada.
Yi mana.
Kamar muna tasa ne a ɓangaren ilimi. To wannan ce ta sa muke neman alfarmar shehi da shehi da dukkanin manyan waɗanda suke manyan teburin nan da bayin ɗinmu a ɗora hannayenmu a wasu littattafai muka bibiyar su ba tare da mun ci karo da wani sarki da yadda 'yan zamani suke haɗuwa da shi a yanzu ba. Misali, abin da ya shafi ɓangaren tasawuf, a ɗan karanto mana wasu littattafai ko da ba su da yawa wanda za mu ɗan rinƙa leƙawa muna ɗan fahimta daidai gwargwado, da ɓangaren abin da ya shafi fiƙihu, Tunda mun ga da yawa yanzu a zamanin yanzu akwai abubuwa da ake yi a addini, sai a ce wai haka manzon Allah ya yi. Ai a fiqhu haka yake. To kaga ya kamata mu zama ala basirati, mu san irin waɗannan abubuwan da dukkanin littattafan da aka ga zai amfane mu a matsayin mu na limamai, a matsayin mu na masu da'awa, a matsayin mu na masu koyarwa. To muna neman alfarma a ɗan bayyana mana su ko da a taƙaice ne. Da fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma ya mai da ku gidajen ku lafiya, ya ƙara mana irin ku a cikin al'umma da kamar shugaban sallallahu alaihi wasallam.
Alaikum salam. Alaikum salam. Dan mutum da ce lokacin wannan jiya Maulan ya gabatar da wannan bayani, ya gaya mana syllabus da ake karantawa wanda za ka da Allah tsakanin adam. To, ya gaya mana syllabus da ake karantawa tun kan da kan ne malaman sun dora ma kai, malam ya faɗa na ɓangaren fiqh, ɓangaren tauhidi, ɓangaren kowane fanni na ilimi malam ya faɗa. Ina ganin na da iya da a ce sai an kai ta saboda yanayin lokaci. Za mu ɗauki masu tambaya ko kuma na ji malam ya ce ya ce yana da kuma ba shi ba da amsa.
Eh, to ai saboda dogon mace.
Allah ya ƙara lafiya. Kafin sai ya zai sa albarka, za mu ɗauki tambaya guda uku. Ga malam can, ga malam can. To ga wani malami can. Za mu fara da na farko. A tambayar sa farkon ɗaya ce. Bari mu fara da shi tun da jiya. Malam Abdulrahman Suyuti, Sheikh Malam Yusuf Muhammad Dauri. Tun jiya aka ce.
Shi wannan karon na wannan wanda ya tambaya a yi jikan wannan mai ja shi na ya ne daga kura. Aka kira shi. Allah sarki. Saboda akwai wanda za ga dawaki ɗan
Zan ce kamar yadda aka gabatar da
ko da
limamai da jagorori a nan a zaune waɗanda suka halarci wannan abu. To an gabatar kuma kowa ya ji daɗi. Babban abin da yake kan mu shi ne aiki. Makasudin wannan samina da aka gabatar shi ne cewa ya zama albarkatun alƙalin sarari. Ya kasance idan mun watse daga nan, mu je dukkan wasu zawaya da ma'ahid da kulliyat da kuma masajid da jawami da suke ƙarƙashin mu, ya kasance an ɗabbaka karantar da Jawharatul Tauhid da kuma ita wannan Adillatul Mazahib.
Eh, na
Musamman idan aka kalli yadda adadin baitocin su ba su da yawa. Babban abin da yake mana tasgaro ko da yaushe shi ne za a zo a yi abubuwa mu ji daɗi, amma daga inda aka yi a nan muke barin abubuwa.
Allah ya saka da Allah ya saka.
Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ana samu ta fuskar ilimin tauhidin nan yau ake yin dukkan irin shekantaka da tsarin da ake yi. Amma yanzu idan ka sa wa yara matasa jajirtattu baiti 144 na Jawharatul Tauhid, a kwana nawa za su haddace? Adillatul Mazhabi gaba ɗaya ta, wato ikhtilafat da aka kawo na ƙarshe, baiti 30 ne. A kwana nawa za a haddace? Kullum baiti ɗaya za a yi, wata ɗaya an haddace. Idan muna son mu kawo sauyi da canji a cikin al'ummar mu, ɗan municipal ne, ɗan wane, ɗan kuma, ɗan ina ne, ɗan ina ne, to wannan abin ya kamata mu nemi ijaza a wurin malam. Sannan kuma ga shakundum shehi yana zaune, a yi wa waɗannan limamai da suke zaune ijaza ta waɗannan littattafan da aka karanta, don mu samu, kamar yadda ɗan uwa ya shi ma magana kan tasawuf, a je a karantar da waɗannan littattafan. Hususan da ƙarshe magana da zan faɗa shi ne abu biyu. Islamiyyu jama'a, kamar yadda wani bawan Allah a nan ce ya magana cewa har da islamiyyu irin namu ana sa irin su usulul salasa. Me ya jawo ake wannan? Ya kamata mu tambayi kanmu, mu gyara irin waɗannan abubuwan da ake. A tsaya a irin manhajin da muke, wanda shi ne zai haifar da zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma idan aka sa malaman islamiyyu suka fahimci waɗannan littattafan, wannan shi ne zai sa littattafan su yaɗu, kuma ya kasance an tabbata akan manhaji na wato magabata. Magana ta ƙarshe ta biyu shi ne kowa a cikin almajiransa ya kalli su waye matasa zakakurai waɗanda suke da himma wajen karatu, ya sanya musu waɗannan littattafan.
Ya karantar da su, su samu fahimta a kai yadda su ma yau idan ba sa nan, sun san sun danƙa tutar wannan tsari namu a hannun wasu mutane waɗanda suke jajirtattu. Ba idan wata ran mutuwa ta zamana ta ɗauke magabatan ya kasance waɗanda aka bari ba za su iya komai ba sai yadda aka yi da su. Wannan babbar illa ce, ya kamata lallai lallai mu sa himma akan wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah. Abdi abin da malami.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, da farin ciki da wannan babban malami. Na'am, shi ake cewa karo da giwa. Duk abin da kan zo da shi kan fika. A gaskiya bawan Allah ne ban san shi ba. Abin ya ba ni sha'awa na ƙauyensa. Sannan ina da tambaya guda. Kuma ina ba da shawara. Tambaya ta kafin ba da shawara. Da yake wannan magana ya ce wato wasu kula da kulli mutallaqati fala nafaqata illa man tuliqat bi. To shine na tambaya ta, ita matar da saki ɗaya ko saki biyu ba za a ce da ita ba ne, ko kuma yin da saki uku za a ce za a ce. Tambaya ta biyu, tambaya ta biyu a wannan shawara kuma nake ba da. Bayan wannan ya malami, abubuwa suna ba ni tsoro ko suna ba ni tausayi a kan matasa. Daga cikin abubuwan da ke taru da hankali, za ka ga yaro an san cewa a yara cewar gashi an yadda a wanke ni a tace, amma sai an tare nan an bar tukunya a tsakiya. Na biyu kuma kaga wani kitso ma yake ne, ɗan musulmi kitso ake masa. Wani mu dai a can garin ƙauye idan mun ga namiji da kitso ba mu ke ba gudawan mu ne su suke. Sannan na biyu kaga ana wani irin zagi wani mai zagi, kuma dai haka zagin nan ya watsu saka kai ya sakaci ya kai har a cikin gida, kaga wa da ƙani a gaban iyaye suna irin wannan zagin da bai dace ba. A ƙara ƙara musu.
Allah ya ƙara lafiya. Mun sani ba, bari gabatar da ce saboda dama alhamdulillah malam ya yi tambaya ne akan matsala da fiƙihu, kuma Allah ya taimake mu. Tun daga malam Abdullahi Abadi wace ne ke cikin azumi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan tambaya cewa wasu kula li kulli mutallaqatin, bayani akan wajen mazhabar Malikawa cewa duk wata mace da aka saki, daidai saki ne raji'i ko ba'ini, ma'ana sakin da yake akwai damar ai kome ko sakin da ba damar ma ai kome, dole ne a wakacin da take cikin idda mijinta da ya sake ta ya bata gurin da za ta zauna har ta gama idda. Mace an sake ta saki ɗaya, dole miji ya bata inda za ta zauna ta yi idda. Saki biyu haka, saki uku ma kai haka. Matuƙar dai an yi duhuli da ita, ma'ana matuƙar kafin a sake ta ta tare gidan miji, wanda daman wannan ce za a ce sai ta yi idda. An sani nassin Qur'ani ya zo da cewa duk macen da aka aura amma kafin a ce ta tare aka sake ta, to wannan ai ba maganar idda, shi yasa ba maganar ma cewa a bata mazauni. Amma in dai har ta tare, to ko da saki uku ne za a bata wajen da za ta yi idda a wajen Malikawa. Sannan fa wani ɓangaren abinci. Abinci wajen Malikawa suka ce macen da take idda, in ya zamo iddar da take saki ne da akwai damar kome, to wannan dole ne mijin ya bata abinci matuƙar iddar nan tata. Amma idan ya zamo ba damar kome, to wannan ba maganar a bata abinci. Aiki da mafhumi na muhalafa na sharaɗi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a Qur'ani, yanda muka ji yanzu, in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yara'na hamlahunna. Cewa idan mace da aka saki saki uku, wato sakin da yake ba'ini, tana da ciki, to sannan ne aka ce a ci da ita. Ma'ana mafhumin haka, ashe kenan in ba ta da ciki ba maganar a ba ta abinci. Kuma lokacin ya tafi, amma dai a nan abin da za a gane, wannan shine masabar Malikawa. Bayan nan akwai masabobi biyu. Akwai masabar Hanafiyawa da su suka tafi akan cewa duk mace ma da aka saki, ko da saki ba'ini ne, ko da saki uku ne, ko ba magana komai, dole ne miji ya bata wajen da za ta zauna ta idda, dole ne ma kuma ya ci da ita. Saboda a wajen su mafhumi na muhalafa ba hujja ba ne, yanda Jalaluddin Suyuti yake faɗa a Kawkabus Sadi: wa asqada Nu'manu kullan wastamar. Nu'man ibn Sabit Abu Hanifa ya ce gaba ɗaya mafhumi na muhalafa ba hujja ba ne. Shi yasa wajen su wannan wa in kunna ulati hamlin ba wai yana nufin wanda ba ta da ciki ba za a bata ba, a'a, yana ganin wannan kawai ƙara ƙarfafawa ne cewa mai ciki lalle a kula da a bata, amma wanda ma ba mai cikin ba bai hana a ce a bata ba, wajibi ne a bata. Wajen Shafi'awa kuma da Hanabilawa, su suna ganin akwai hadisi na Fadimatu bintu Qaisin wanda yake nuna cewa gaba ɗaya wadda aka saki saki ba'ini ba lalle ba ne miji ya bata inda za ta yi idda, ba lalle ba ne ya ci da ita zamanin idda, wanda kowa dai a ciki ya kawo hujjojinsu. Su Shafi'awa wani hadisi na Fadimatu bintu Qais, hadisin da Sayyidina Umar ma ya ce shi gaskiya ba zai iya aiki da shi ba, saboda yana ganin kamar ya bambanta da ainihin nassi na Qur'ani: la nada'u kitaba rabbina wa sunnata nabiyina liqawli imra'atin la nadari a hafizat am nasiyat, yanda Sayyidina Umar ya faɗa kenan. To amma a yanzu sai ya zama akwai wasu masu son siraddin hadisai da wannan magana ta Sayyidina Umar suka yi mata sauyi, suka ce wai cewa ya liqauli imra'atin la nadari a sadaqat am kazabat, ba haka ya faɗa ba, a nasiyat am hafizat. Ehem, ba ya danga magana ce dai doguwa, amma lokaci ya tafi, nake ganin wannan kaɗai la'alla zai iya nuna da mu hujjoji akan kowane ɓangare. Allah ya mana jagora. Sai wani ɓangare na tambaya magana na so a ce an ƙyale shi an ƙara masa rabin minti ba kaɗai. Maganarsa ta ƙarshe akan menene yake so ya je, saboda maganan suna da muhimmanci, kuma inda so samu ne a samu lokacin da za a zauna ma ya zama na tara gashi. To akan maganar tara gashi, wannan babban illa, wata babban illa a ciki shine galibi masu yi ko dukkan masu yi suna yi ne don kwaikwayon wasu mutane, wanda kuma akwai hadisi tabbatacce: man tashabbaha bi qaumin fa huwa min, wanda duk ya kwaikwaici mutane to yana cikin su. Qur'ani ma Allah ya faɗa mana cewa in kuka jibinci kafiran nan to kuna cikin su. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Shi yasa babanna ce wajibi a iyaka iyawa akan ya za a maganta haka. Abu ne wanda yanzu ya yaɗu ƙwarai-ƙwarai, wani lokacin ma har a ga ana dangana haka ga wasu wanda suke manyan bayi na Allah, amma na baya sun zo sun munana tsari. Shi yasa gaskiya wannan abu ne da yake wajibi kowa a cikin mai ƙoƙari ya zai yaƙi da irin wannan. Ɗabi'u ne na banza na wasu ake ɗaukowa ake shigo da su cikin musulunci a cikin tafiya irin ta Allah. Allah ya ganar da mu. Alhamdulillah, sai wannan shikenan ko? Ya? Sai zagi, wannan ma ai abu ne mai sauƙi. Alhamdulillah, wannan ma wallahi wani abu ne wanda yake yayi yawa. Saboda abin haushi, ka ji ƴaƴan da kakannin kakanninsu ma an haife su a musulunci da iyaye, amma suna magun zagi irin na maguzawa. Dan da irin wannan zage-zagen sai a bakin maguzawa, ba musulmi ba. Musulmi yana da bakin da baya iya faɗan wannan alfashar. Amma a yau a ringa yi. Kuma gaskiyar lamari, abin da za mu koma gare shi mu gane, iyaye Musamman iyaye mata. Ba ɗan da ake haihuwarsa da zagi a bakinsa. A gida ake koya ko a maƙota. Wani lokacin ma a makarantu. Akwai sanda za ka ji malama ta Ƙur'ani tana cewa ita ta san yaran ɗalibanta in bata tuttura musu ashariya ba, ba za su ji tsoronta ba, ko ba za su abin nan ba. Wal iyazu billahi. Bakin da Ƙur'ani yake fitowa kuma a ce zai fito da ashariya, anya ko Ƙur'anin ne? Wannan ne yake sawa ma wata albarka ta Ƙur'anin muke ganin ba ma samunta. Saboda bakin da zai fito zai magana Ƙur'anin, gashi kuma yana wata magana ta daban. Shi yasa duk irin wannan abu ne da dole a tashi tsaye a yaƙi da shi, musamman daga ɓangaren iyaye mata, musamman daga ɓangaren yara matasa. Ba dai yaron da aka haifa da ashariya, koya yake. Kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam, illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Allah ya ganar da mu.
Sai Allah ya ƙara lafiya. Ai da taron so kuka a tashi yau ƙarfe 3. Ga shi ya ci lokaci, amma akwai tambayoyi guda biyu da shi ya yi ciki.
Bismillah.
Yan uwa suna ta abin nan. Ɗaya yana tambaya ne akan istizhari na mai al'ada, da ƙarin bayani a kansa akan istizhari na kwana 3 da aka Faɗa.
faɗa.
Ɗaya kuma yana tambaya ne akan da yake taron akwai limamai da yawa, wasu lokutan suna samun wasu sun kasa fahimtar abu, shi ne ga shehi ya zo suka ce game da wajabci da ake na takardar lafiya a wajen yin aure, ma'ana matsayin sa na ƙara.
Alhamdulillah. To, alhamdulillah, ai istizhari da aka faɗa, an faɗa cewa mata dangane da jinin al'ada a iya kasa su. Akwai wadda take mubtadi'a, akwai mu'tada, akwai hamil. Mubtadi'a wadda dama bata taɓa jinin ba sai yanzu ya zo mata, wadda an faɗa cewa za ta saurara ta ga yaushe jinin nata zai ɗauke. Abu dai da yake tabbatacce shine bayan da za a yi jinin haila ya haura kwana 15. Shi yasa wadda yake ta fara, in ya ɗauke mata da kwana 1 shikenan, kwana 2 shikenan, kwana 3 shikenan. Idan kuma wadda ta saba ne, wato tana da al'ada, aka ce ko dai ya zama al'ada ta ɗaya ce ko tana saɓawa. Misali, wani watan a ce in jinin ya zo mata kwana 5 yake ɗauke, wani watan sai ya kwan 7. To ala kulli halin in ya zo mata kwana 5 bai ɗauke ba, za a ɗauka ko wani mai kwana 7 ne. Aka kai kwana 7 bai ɗauke ba, to abin da ake nema ta ƙara. Amma ƙarin da za ta kai ya haura kwana 3, ma'ana ba zai haura kwana 10 ba. Haka nan idan ya saba yana zo mata kwana 10, ko shi ne mafi yawan al'adar ta, to ya kai kwana 10 za ta ƙara kwana 3. Amma dai ba zai haura haka kwana 3 ba, ya kai kwana 13 kenan. In kuma da tana kwana 13 ne ya ɗauke, wannan karan da ya zo ya ƙi ɗaukewa, to za ta ƙara kwana 2 kaɗai, domin ko ba zai haura kwana 15 ba. Ta ƙara kwana 2 akan 13 ya zama 15. To wannan kenan a taƙaice game da istizhari. Ma'ana dai, ma'anar istizhari shine neman tabbatar da cewa jinin hairan nan dai ya ƙare. Wani lokacin ko da a likitance, wani ɗan sauyi na jiki yakan sa jinin hairar ya zamo bai gaggauta fitowa ba, tunda ana duba a likitanci cewa jinin haira ainihin ƙwai na mace ne, ƙwan maniyyi ne na mace, idan bai gamu da na namiji ba sun haɗe, to sai ya zamo dole narkewa zai ya koma jini ya fito. To kuma wajen fitowar nan tasa yake ɗaukan kwanuka. Wanda a nan mata iri-iri ne, wata kwanukan da zai ɗauka ‘yan kaɗan ne, wata sai ya ɗauka da yawa, wata sai ka samu kwana 3 ma ta yi tsarki, wata kwana 4, wata kwana 5, wata sai ta kai kwana 10 ma. Amma dai abin da yake akwai, a koyaushe shi jinin haila baya haura kwana 15 in dai ba ga wadda take mai ciki ba. Shi yasa ala kulli halin in ya zo wa mace yadda ta saba bai ɗauke ba, to aka ce ta ƙara kwana 3. In ta ƙara kwana 3 ya ɗaukewa, to za a ɗauka cewa jinin ba na haira ba ne, na istihara ne. Shi yasa tagtasilu wa tusalli wa tasumu wa tudau. Akwai daman za ta yi wanka cewa jinin ya ɗauke, wannan jinin da yake zo mata ba na haira ba ne. Zai zama wajibi a kanta ta koma ga sallah, wajibi a kanta ta koma ga azumi, kuma ya halatta mijinta ya sadu da ita duk da cewa ga jini tare da ita, tunda jinin ba na haira ba ne, na haira ne aka ce ba dama. Fa'tazilun nisa'a fil mahidi. Allah ya ganar da mu. Kuma nake ganin bayan wannan, ai lalle musamman su limamai ya zamo an ba su lambobi na waya wanda za su inga yin tambaya saboda haƙƙoƙin al'umma ma da ke kansu. Babban manufa da ilimi shine a haɗu gaba ɗaya a tsira wajen Allah. Yawwa, babban manufa da ilimi kenan, ba wai ana ilimi wanda don a san mutum ko don a ji muryarsa ko don a'a, hanya ce dai ta taimaka wa juna mu tsira wajen Allah. In muka tsira wajen Allah nan ilimi yayi, in ba mu tsira ba duk wani suna da muka samu, duk wani abu da muka kai ba ilimi bai ba. Sai magana ta biyu mecece akan ba cewa in za a ɗaura aure a kawo shaidar lafiya. To wannan magana ce wadda take mai dogon geza, mai gezar da tsawo, amma abin da yake dai akwai duk abin da yake an tabbatar in ba a tsaya tsayin daka na a kauce masa ba zai iya kawo cutuwa. To wannan dan an yi wani tsari a kai na a kauce masa, na a guje masa, ba zai zamo da masoka a shari'a ba. Bari ma akwai inda shari'a za ta iya cewa ai wajibi ne ai haka dan a samu a tsira. Illa dai iyaka wannan shine hukunci na gaba ɗaya. Amma wala Allah babban abin duba a nan shine to gwajin da ake ɗin mako ana yin sa daidai? Anya ko ba inda ma akwai abin da ake yi a samo takarda kawai an rubuta, an san mu ƙasanmu rubuta takarda wani lokacin abu ne mai sauƙi, ko da ba a bi tsarin da ake nema ba. To wannan shine babban dai la'alla babban abin tambaya. Amma in dai ya zamo an tabbatar abu in ba a kauce masa ba zai iya cutarwa, to wajibi ne a bi duk matakin da za a kauce masa, saboda ƙarƙashin hadisi wanda yake mai yawan geza mai yawan fa'ida shine la rarara wala rirara. Ba daidai ba ne mutum ya cuci wani, ba daidai ba ne shi ya bari a cuce shi. Wanda yake da ciwon da zai iya nasuwa ba daidai ba ne ya auri lafiyayye ya haɗa shi da wannan ciwon. Wanda kuma yake yana lafiya ba daidai ba ne ya bari a haɗa shi da ciwo da da bai da shi. Shi yasa la rarara la rirara za ta iya aiki mai faɗi a irin wannan ɓangaren. Allah ya gane da mu.
Sai Allah ya gane lafiya. A za mu katama da Malam Abubakar Madatai, amma ɗaya daga cikin yan jarida da aka gayyata wannan taro ya ce saƙonsa ne zuwa ga ce cewa ya ce wai ya ji ana raɗin cewa da girma gwamna Batijjani ne. Ya ce to yana ganin majalisar shura a cewar da zai yi wa ya yi wa Tijjaniya kafin ya sauka, ma'ana na wa da ya faɗa shi ne dai ya bada cewa abin da mai so ya magana kenan cewa shi da gwamna Batijjani ne da yawa Tijjaniya kafin ya sauka.
To alhamdulillah, ai abu ne wanda ana nan a kansa, illa ba dukkan magana ba ce ma za a ce za a iya faɗa a cikin jama'a, amma dai muna fata ko mun magana da shi cewa lalle lalle a tabbatar akwai abin da aka yi mana, wanda wani lokacin abin haushi sai ya zama wanda ake nuna ma ba tare ba a cikinsa ake ba. An san wanda yake shugaba, musamman a irin tafiya tamu, dole ya ɗauka kowa nasa ne, da wanda yake akan fahimtarsa da wanda yake ba akan fahimtarsa ba. Amma dai ai kowa ya san gidansu, yanda kowane tsuntsu ya san kukan da ake a gidansu. To insha Allah ta'ala akwai abubuwa da yawa wanda yake muke ganin dole ne a ce wannan wakaci mun samu, wanda ba wai lallai sai wannan wakaci ba, ai mu ne ma muka fi yawa. In an ce mulki ake na siyasa, ma'ana mulki na jama'a. To tunda mu ne mafi yawa, ai dole a fi sauraron mu ma fiye da kowa. To amma wani lokacin dai akan ɗan samu sakaci ne gaskiyar lamari wani lokacin daga wajenmu, ko kuma ba sakaci ba rashin tsari. Saboda wani lokacin in an tashi za a ce ana son ya kaza, amma ba za a tsaya a fayyace ba. Wanda ake bayanin cewa a hukumance ko a tsare, gwamnati in ka ce kana so ta yi ma gini, to ka fara tsara ma ginin ya yake, sannan ka kai da cikakken bayani a kai. In ya so wala Allah ita ce za ta nemi quantity surveyors nata su estimating ɗin abin da wannan zai ɗauka da sauran irin wannan. To.
To insha Allah ta'ala dai yanzu ana ɗaukan wannan matakan, akwai tsare-tsare da yawa da aka yi akan wannan. Muna roƙon Allah ya taimaka mana, kuma mu abin da muke buƙata insha Allah ta'ala Tijjaniya ma ta fi ƙarfin gwamnati. Tijjaniya ta fi ƙarfin gwamnati. A ce ma mu tsaya wai muna sauraron sai gwamnati ta yi, ai wala Allah komawa baya ne. Ai sai dai ita gwamnatin ta zo wajen Tijjaniya cewa ga abin da take buƙata. Amma ba Tijjaniya ta je wajen gwamnati ba. Shi yasa babban abin da muke roƙo shine Allah ya gane da mu yadda za mu gano matsayinmu, mu tsaya da ƙafafunmu, yadda sai dai ita gwamnatin ta biyo mu a guje dan tana buƙatar wani abu daga wajenmu, amma ba mu mu ce za mu bi ta ba. Mun fi ƙarfin mu durƙusa mata, kowace irin gwamnati ce, kowane irin gwamna, ko namu ne ko ba namu ba, tafiyar gaba take da shi. Allah ya taimaka.
Allah ya ƙara shi lafiya. Ana sake yan uwa ma da ta bayan mana kwata sai za a ba su minti 2 da zai gabatar da jawabi, za a kuma sai ma da na saka dawo da zai jawabi godiya, sai a addu'a kuma. Sannan akwai certificate na halartar taro da Allah ɗan uwa ya haƙuri sai a karɓa bayan addu'a, akwai certificate da za a bayar. Za mu gabatar da ɗaya daga cikin gwarazan malamai da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwarsu. Ga shi duka zaɓe da shekaru sai ya gan shi dai kamar daga ɗan yin ne, amma kuma da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya zama kuma da Allah ya ce mai yasa wani yana daga cikin sojoji da suke kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya masa baiwa musamman ga yan uwa. Ana kira ga yan uwa da lalle malam ya yi umarni da a nemi littattafai da Allah ya masa baiwa ya rubuta su, lalle kowane ɗalibi ya zama ya yi kowane littattafai na karanta su, wanda zai taimaka mana da gaske. To, malam ya umarce ni cewa cikin littafai, littafin ayyukan nasu ba za a aka rubuta aka karanta, malam maulanmu yana da sharhi, sai ya yi masa sharhi wanda yana nan kuma sabon bebe ana sa masa insha Allah. Malam ne gabatar da nasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, halarar babban shugaban mu, jagoran mu a wannan ƙasa ko in ce a wannan yanki na Afirka baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Uwaisu, Allah ya ƙara lafiya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma halarar Malam Muhammad Labaran, Allah ya ƙara lafiya, da sauran manyan malamai da suka halarci wannan guri mai albarka, da limamai da sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Babu shakka a jawabin da ake yanzu na shi wannan sharhin littafin na Bukhari, ba malam yana nufin ba yana nufin ni ne da littafin ba, ina nufin malamin malam Labaran shi ne littafin. Saboda a nemi wayannan jawabai duka da malam ya fara bincina su, akwai su a cikin wannan littafi. Littafi ne mai albarka wanda zai warkar da abubuwa da yawa, wanda shi wannan littafi na usulul fiqh kamar da muka sani, ga shi mai cika ne wanda da na cikin abin da aka faɗa.
Kamar
Ya ce wannan sharhin da malam ya yi na adilla shi ne suke tambaya ko an yi izini a baya.
A ya yi kyau ƙwarai kuwa. Ai ina so ma zan magana a kai.
Ya isa ka gane cewa wato ilimi ba da sace ba. A ilimi zama ake a gaban malamai a yi shi. Malamai da ma suna faɗa al'ilmu fi suduri la fi suduri. Yawa ilimi a kirje ki, ba wai a takarda ake tsaya a dubawa. Kuma wannan shi cutar da mu muka samu kanmu cikin wani yanayi a wannan ƙasa tamu, musamman a wannan gari namu mai albarka. Manyan malamai suna ba da labarin cewa garin Kano gari ne mai albarka. A Maulana Shehu Ibrahim an ji irin jawaban da ya dinga yi bayan ya fita daga garin Kano, ko cewa irin su halattu min Kano wa tafi bi Kano lillahi wa habari bi Kano suka. So mun ji dai irin abubuwa da yawa na yadda yake fatan ma Allah ya tashe shi a cikin mutanen Kano ranar kiyama. To ba gari ne mai albarka. Sannan Shehu Abdullahi Gwandu shi ma kamar yadda Muhammad Shehu Muhammad Bello yake kawowa cikin Muhammad Mansur, ya faɗi irin kewayen da suka yi a cikin garuruwa daga cikin Najeriya da Nijar. Don a wannan lokacin a nasi
Yana ba da labarin garuruwan da ya je, garuruwa mafi albarka a Buraku har Kano. Gari mafi albarka shi ne garin Kano. To shi garin Kano shi ne garin malamai, wanda wato idan muka ɗauko littafin da Shehu Muhammad Sani Kafin ya rubuta, wanda ya kawo wato malaman Kano ya rubuta su ya waƙe su. Wataƙila idan aka kasa sai mu kasa gane ma wai da wa da wa kuka gane a cikin malaman. Amma abin takaici, yau da malaman nan suka zamanto wato ga yadda muka samu kai a ciki, sai duk wani ɗan wani gari ya san cewa a garin su kowane irin ilimi ba zai suna ba, to ba inda zai taso ya zo garin. To wannan fa shi ne abin da ya dame mu a yau, wanda yake a Gombe ya zo Kano, wanda yake a har Nijar ma an taho Kano, wani ma daga Damagaram yake ya taho Kano. Kuma abin takaici, an zo ya da mummunar aƙida. A nuna cewa wancan karatuttukan da yanzu ga burbushin su muna ji, wanda mun san irin wannan karatu da yawa akwai yawan gare su. To irin wannan burbushin karatu yau gashi nema yake inda za su a cikin garin Kano. Saurukan kusan an je an raraye su. Inda ake ba da karatu kusan an shantake, sai dai a je a zauna a yi lacca a biyu, kuma duk lacca za a je a zauna an cika. Irin laccar da ake kama sunan wani a zagaye. Na tabbatar da tun da aka fara wannan samina har zuwa yau da aka kasama, babu sunan wanda aka kama aka zage shi. Haka za ka samu garin malaman ko gidajen malaman suna ba da karatu na tsakanin da Allah, a koya maka addini. Babban abin da ake buƙata, ka ma san addinin, ka iya ibada tukunna, sannan mu'amala ta biyo baya. Amma a wai da gurin da ai kai ma tauhidin ka wata ce wata na har yanzu sai an gyara maka tauhidi. Ka ji mutumin da ya karanta jawhar tauhidi, ya karanta matsalar amali, ya karanta irin su sugura wusta kubura, ya karanta duk irin su ba suna fi al sunna, amma ana ga wani ya tauhidi ba. Wai sai za ka wata usul salasa ko usul kitab tauhidi, wai sannan sai a koya masa tauhidi. To wannan shine babban hatsarin da muka faɗa cikin sa. Shi sa ni ina ba da shawara. Kiran da aka yi na cewa malam ya faɗi wani abu wanda wato ya wato hanya ce aka buɗe ta, ko ce hanya ce aka sauƙaƙe ta, cewa a ba da lambar wayoyi da za a dinga kira idan wani abu ya taso. Amma ina mai ba da shawara bayan ta malam cewa lallai ne duk abin da muke yi mu tashi mu ƙanƙani malaman mu je inda suke, mun san lokacin da ake yin karatun, mu zauna mu ci karatu. Kai ko baka ji da littafi wallahi sai ka ƙaru, sai ka san abin da baka sani ba a jiya. Saboda haka nan mai ba da shawara, ba abin da zai warkar da abin da ya samu mutanen baya sai wato mutanen yanzu sai abin da ya samu wato ya warkar da mutanen baya. Muna roƙon Allah shi Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya biya bukatunsa. Allah ya masa yadda yake so duniya da lahira. Malamin malam Labaran, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimaka masa abin da yake nema Allah ya masa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, halin da muka samu a ciki a wannan gari namu na Kano, ina gaya mana duk garuruwan da ake magana su wani wato Sokoto ko Zamfara ko waye, wallahi musibar da suke ciki ba ta kai Kano. Domin a yau jama'a ba auna mu gani ba, malaman namu kuma ɗaya ma ake a juyin mulki, a ɗebo wasu mutane daban su ne malamai, wasu ake kallon su ne malamai. Kuma ina son kira jawabin da malam ya yi yanzu, jawabi ne wanda mai hankali ya kamata ya gane. Duk limamanmu da duk malamanmu ya kamata mu dinga tunasantar da muridanmu da ɗalibanmu cewa lallai a yi ƙoƙari a gyara ƙuri'a. Idan ba ka da ita, kai ƙuri'a, ya zama to akwai ƙuri'a. A daina jin waɗannan zancen a bakin wasu ba bakin malamanmu ba. Mu yi ƙoƙari mu iya ga muna da yawa, muna da yawa, kada zan yawan namu ya zama to mu samu sai. Muna roƙon Allah, Allah ya yafa mana. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo wannan muhalli, Allah muna roƙon ka lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bukatunsa, marasa lafiya mu gyara su, Allah ya ba su lafiya. Magabatan mu da suka rasu, Allah ya sa su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa su da imani. Aqulu qawli hadha wa sallallahu alaihi wa sallam.
Wa alaikum salam. Da Allah ɗan uwa, muna kira ga musamman mu kamar lambar waya, da Allah ya haƙuri. Tun a jiya an yi magana cewa akwai su mata su da matasa da ake da su, za a yi WhatsApp group kamar yadda shi ya umarta. Saboda haka idan an yi WhatsApp group, za a iya da karɓi lambar wayar malam, za a zama ana sa duka da ya kamata. Na biyu kuma, a sani cewa Malam yana gabatar da karatuttuka da damar gaske, kamar yadda aka san tafarkin da suke su ɗora. Akwai karatun da ake yi da sassafe da ranakun da ake yin sa, akwai zaman Lahadi, akwai karatu da ake a makon, akwai wurare da daban-daban da malam ke gabatar da majalisi na karatuttuka. Idan aka bibiya ta cikin wannan group ɗin ko aka samu liman na wannan masallaci, za a samu wanda akalla mutum zai samu ranar da zai halarta, wanda zuwa ka makaranta, kamar yadda Malam Abubakar da zai faɗa, shi ne babban wajibi. Saboda haka ina ganin ba shi da buƙatuwar a ce ana ta bin malaman ma ana karɓar lambar waya. Akwai masu da aka ƙirƙira sakamakon karɓar lambobin waya da aka yi insha Allah. Abu na biyu, kafin na ga malam kuma yana da wani abu, kafin mu miƙa masa kuma malam ya neman jawabin godiya, shi ne malam ya yi wani umarni nan a makaranta, musamman fauda da ake samu da zance na soki burutu da ake ce da marasa daɗi a wajen maulidi. Malam ya ce idan mutum ya samu littafin Malam Abubakar Madatai, Al'awasim Muhammadiyya, ya sai kai ta maulidin ka ciki. Saboda haka ba wai sai a nemi littafin Al'awasim Muhammadiyya fi Qawasim Wahabiyya, ba sani ko na faɗi littafin daidai. Awasim Ummatin Muhammadiyya fi Qawasim Wahabiyya ya ishe ka duk abin da zaka shiga a ciki zai gabatar a wajen maulidi, ko kuma koma tsarin magabatan mu da baka ɗauko littafin da ake karanta ko tsarin da shehi ya umarci maulidi ya ce mana shi ne yau a ɗauki wannan kasida ko a ɗauki wannan littafi a karanta, ya ishe ka, ba sai ka ji karanta ko abubuwan da suka zama ba su da inganci ba. Allah ya kara lafiya. Na ga kamar maulana ka ga ba sai na ko kuma malam zai ƙara wani abu.
Assalamu Yara. A ba wani abin, ai ba komai.
Kawai dai abin da kamar yadda aka faɗa, saƙon muna son da Allah kowa a cikin ku ya koma gida tare da almajiransa ya sa abin da aka karanta da shi. Babban hikima shi ne ba wai an karanta kawai ka iya ba, kai ma yanda kake so ka iya.
Na gaji ya yara ya alhamdulillah, madalla, alhamdulillah, madalla.
Wanda muka faɗi sharhohin Jawharatul Tauhid sai da muka ɗaga ɗaya bayan ɗaya ma kuka gani. To duk wanda Allah ya sa mutum ya samu, to ya bi ya karanta shi, ya bi ya karanta. Idan ya karanta sai ƙoƙarin karantar da almajiransa. Babban hikima dama kamar yadda muka faɗa, makasudin mu shine girmama manzon Allah. Duk wanda ya abu sai ya ce ai tauhidi ne. To ku ɗin ku karantar da almajiranku wannan littafin da aka karantar da ku Jawharatul Tauhidi, shehi shi ya sa mu kuma bayan mun karanta muka haddace, duk wanda ya zo karatu muku sai mun sa shi ya haddace. Haka kuma ku yi ƙoƙari a sa ɗalibai su karanta wannan, ku sa a gaban ku ku karanta. In Allah ya yarda ta hanyar haka za mu samu canji a ciki. Allah ya saka kowa da alheri, waɗanda suka haɗa mu Allah ya saka musu da alheri, ko kuma da kuka halarta da wanda suka zo daga nesa, Allah ya bai da kowa gida lafiya.
Alhamdulillah.
Za mu yi daga Sheikh Tijjani Hassan yawon na dubi yau jawabin godiya sai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم العظيم. Hadarar babban shehu jagoran mu duban mu Sheikh Abdullahi Awaisu, hadarar babban malami wanda ya gabatar da wannan semina ta kwana 2, Sheikh Malam Labaran, hadarar Sheikh Malam Abubakar Alazai, da hadarar dukkan malamai wanda suka zo, Sheikh Sai Khalifa Muhammad Bashir, sun zo sun tafi. Dukkan wanda ya halarci wannan guri, muna muku sallama da addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Madadin majalisar shura reshen ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma ƙungiyar malamai da limamai da masu wa'azi waɗanda suka je suka yi training, ma'ana suka yi training a ƙasar Morocco, bisa sahalewar waɗannan ƙungiyoyi guda biyu aka gabatar da wannan wato seminar. Muna yi kowa alheri, muna gode wa shugabanmu da suka jagoranci wannan al'amari, sannan kuma muna gode wa dukkan wanda ya halarci wannan guri, kuma muna bishara ga dukkan wanda ya halarci wannan guri cewa wannan semina kamar an soma ne, ma'ana kamar somin taɓi ne, za a ci gaba da yin irin waɗannan tarurruka na wayar da kan wato limamai da malamai da masu yin wa'azi wato akan irin wannan matafiya ta aƙida ash'ariyya, mazhabar Malik da kuma wato suluki na Junaid Sani. Akan wannan aka je aka yi training ɗin a Morocco, Kuma aka yi muka yi wato haɗaka da ƙungiyar wato majalisar shura ƙarƙashin reshen jihar, reshen ƙaramar hukumar Nasarawa, aka fara shirya wannan taro wanda yake kuma alhamdulillah taro ya yi alkhairi, ya yi albarka. Mun samu abubuwa waɗanda sai an shekara ɗaruruwa ba a samu wannan abun ba, a cikin kwana 2 mun samu wannan. Kasan wannan taron ya suka fitilu wanda kowa ya kalli cewar wannan hanyar idan aka bi wannan koyarwar, to lallai za a canza tunanin wato mutane, sannan kuma za a canja ma al'ummar baki ɗaya dangane da irin koyarwar da aka gabatar a baya wanda ta zo ta goge koyarwar magabatanmu. Malam a farkon sa ya yi shimfiɗa, farkon maganarsa ya yi magana akan dawo da hanyoyin wato ainihin koyarwa, ya yi bayanai dogaye, wasu sun yi rikodin, wasu kuma an nannaɗa wanda kuma za a yi amfani da su. Ba sani cewa wannan an fara ne, wannan kira za a ci gaba da yi, muna neman haɗin kanku da goyon bayan ku duk sanda aka kira to a halarta dan a amfana. Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya saka wa malamai da alkhairi, kuma da muka halarta baki ɗaya Allah ya sa mu kiyaye wannan abu da muka samu, kuma Allah ya dorar da shi. Sallallahu alaihi wa sallam wa fatiha wa ala alihi wa qadrihi wa miqdarihi.
Sai Allah ya ƙara lafiya. Dan wa taro ya taro, amma shugabanni suna cewa sai ana nema da farma ya ba ku da mutum uku ne certificate da musamman kafin a yi. Musamman ya ɗan uwa, wannan lacca ta gudana ne ƙarƙashin jagorancin a duk ranar Lahadi za a yi zaman karatu a wajen malam, Allah ya ƙara musu lafiya. Akwai zama da ake na kamar minti 30 da ake ɗaukar tunanin da ma a walwale maka matsalar aure, matsalar kasuwanci, matsalar kiwo, matsalar zamantakewa. Wannan a gyara ma tunaninka, a wanke ma ƙwaƙwalwarka, ya zama ka fahimci ina rayuwar ta dosa. Wannan ne yasa ɗaliban malam, Allah ya saka musu alkhairi, musamman da jagorancin limamin wannan masallaci mai albarka, tsawon watannin baya aka tunanin cewa lallai ya kamata a samar da ya zama an yi sabbu. Wannan sabbu ɗin kuma shi ne sai zama ya haifar da aka yi haɗin gwiwa, aka zama majalisar shura ta Nasarawa Local Government da kuma ƙungiya ta ɗalibai wanda Sayyidi Bashir Sheikh Ismail Halifa, Allah ya gafarta masa, suke jagoranta, waɗanda suka je ƙasar Morocco. Sai ya zama wannan shi ne jigon waɗanda suka haɗu suka gabatar mana da wannan lacca. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Za mu nemi ko da mutum uku ne a kira wace ya ba su certificate, Allah ya sai a rufe da addu'a. Imam Ibrahim Inuwa. Imam Ibrahim Inuwa.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah albarka, Allah ya taimaka, alhamdulillah, Allah ya taimaka. Sai
Allah.
Akwai Murshid Jibril Shehu.
Murshid Jibril Shehu.
Akwai Imam Hussein Muhammad.
Akwai Imam Hussein Muhammad. Sahibul Madad. Allah ya ba lafiya.
Wannan masha Allah. Go sai bismillah, a kalle su ko a kalli nan ɗin. Allah sanya albarka. Allah sanya albarka.
Allah ya ƙara lafiya ya kuma
Imam Hussein Muhammad.
Imam Hussein Muhammad.
Bismillah. A kalli nan. Bismillah.
Allahu Akbar.
Allah ya taimaka, Allah ya riko da
Wannan sabon ne yan uwa bayan shi ne bayan za mu yi shi ya gaba da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara farko masa duniya da lahira. Irin da suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Malamu sai ba Allah wala Allah ya ji kan babba, Allah ya ƙara masa lafiya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya raya su.
Tun lokacin da na zauna a Gwammaja.
Allah sarki kana.
Ina zuwa tare da malam.
Karatu wajen malam, a baka karatu, a baka littafi, a baka abinci, a baka kuɗin kashewa.
Malam
Na'am, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana arziki. Allah ya ƙara masa
Taimaka.
Alƙali ba.
Eh, na je Malam Abba. To yanzu a nan wajen ake, yanzu an dawo nan. Allah ya albarka, Allah ya taimaka.
An bani fili, an bani fili ma an ce a gina makarantu.
Allah ya sare. Allah ya kawo masu ginawa. Allah da Allah zai kawo kusa, Allah ya taimaka.
Wannan jagoranci suka ce wannan muhadara, Allah ya saka kowa alkhairi.
Allah ya
Manyan limamai da suke wannan waje, Allah ne kuma gidan su lafiya.
Nesa da suke kusa, sai ga limamai haka da Dawakin Tofa, da ɗan limancin limam, da limamai daga Kumbotso, wanda limaman da suke gida Nasarawa, da limamai daga Warawa, da limamai daga Gezawa, da wurare daban-daban. Allah ya saka musu alheri da kowa ya lafiya. Akwai kuma babban hadimin shehi, Allah ya kara wasu lafiya, da Habibu, wanda shi yana da cikin manyan hadiman shehi, inda aka ce zai je, to Allah subhanahu wa ta'ala ya kara lafiya, Allah ya saka alheri.
Alhamdulillah, Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya sa duk wanda ya halarta ya ƙaru, kuma Allah ya sa kowa wanda ya ƙaru ya ƙoƙarin ya ga ya ƙarar da waɗansu, wanda shine babban abin nema a wannan tafiya. Duk ƙaruwar da kai, kai ƙoƙari wasu su ƙaru kai ma da kai. Abin da ka karɓa a yi ƙoƙarin yaɗawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana himma, ya yassare mana dukkan tafarkuna na alheri, ya yassare mana duk abin nema a wannan rayuwar, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gaba ɗaya mu karanta Salatul Fatihi kafa uku. Allahumma salli ala اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا عليم، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبحبك النبي رسولك المصطفى صلى الله عليه وسلم أن تنفعنا بما علمتنا. اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما، اللهم أنزل علينا بركاتك في أمورنا كلها. اللهم أصلح لنا الأحوال، اللهم يسر لنا جميع الأمور ونجنا من جميع الشرور، واربنا إنك على ما تشاء قدير. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اهد لنا أولادنا، اللهم اهد الأمة المحمدية، اللهم اهد الأمة المحمدية، واجعلنا على الصراط المستقيم بفضلك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين، يا من أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين بسلام ربك أرحم الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.